Abban Sojoji, littafi na 118. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 118. A littafin da ya gabata, littafi na 117, mun dakata ne daidai ta baya. Abu Sufyan, ka faɗa mun taya aka yi ka samu yaran nan. Na yadda cewa ‘'ya'yanka ne ko da ma ba su faɗa mun da bakin su ba, saboda ina ganin su na san cewa jini na ne su, ko ba dan ma kamanninka da ke akan fuskar su ba. So nake na ji tukun hanyar da aka same su. Na san halinka tun fil azal baka rabuwa da mata. Ka faɗa mun gaskiya, ka taɓa yin mu'amala da wata ‘ya mace ne har ma ta samu cikinka? A littafin da ya gabata, masu saurare, na san mun ɗan wuce nan wurin kaɗan, amma saboda kokonto ya sa na ce ku haƙuri mu ɗan koma baya kaɗan. Ni dai kan na manta, kar a ce ban yi wani wurin ba a samu matsala, shi yasa na ce to ku yi haƙuri sai mu ɗan koma baya kaɗan ko. A kiɗime Abu Sufyan ya shiga yi mata rantsuwa yana faɗin, wallahi ammi, tun da nake a rayuwata ban taɓa kusantar zina ba. Na san cewa zai yi wuya ki yadda da ni, amma wallahi sai da na auri mahaifiyarsu sannan na same su. Ga gwaggwanan ita ce shaidata. Tamkar za ta rufe shi da duka haka ta shiga balbale shi da masifa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ba zan taɓa yadda da kalamanka ba, kar ka kuskura ka ƙara cewa ta hanyar aure ka same su, in ba haka ba sai na ci maka mutunci a wurin nan. Dama na jima ina zargin ka Abu Sufyan, ban taɓa tunanin za ka yi mun haka ba, ban taɓa tunanin za ka aikata min abin da ka aikata min ba, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Rashin jin magana taka har ya kai har ka kawo mun shaggu a cikin gidata, a cikin zuri'ata, ba zan taɓa lamunta ba. Rai a ɓace goggon Katsina ta katse mata hanzarinta da cewa ya isa haka, babu laifin Abu Sufyan a cikin wannan lamarin. Ni ce na aura mishi yarinyar da har ma ta haifa mishi waɗannan 'ya'ya. Don haka ma ki daina ambaton sunansu da shaggu, saboda ba kya da hujjar yin hakan. Ba zan taɓa yadda a tozarta 'ya'yan Abu Sufyan ɗina a gabana ba ehen. Kowa ya yi mamakin yadda goggon Katsinan ta mayar ma da Ammi martani, tamkar wata mai cikakken hankali. Don Allah Ammi ki daure ki fahimce shi. Rashin sanar miki da basu yi ba shine babban kuskure da Abu Sufyan ɗin da Goggo suka aikata. Goggo ta aikata hakan ne saboda san da take yi mawa Abu Sufyan ɗin. Wannan dalili ne yasa ta aura mishi mahaifiyarsu ba tare da sanin ki ba. Saboda ta san halin ki, kin tsani auren bare. Gashi shi kuma Abu Sufyan ya ƙwallafa rai akan yarinyar. Wannan ne yasa ta aura mishi ita saboda gudun kar ya faɗa halaka. Wani irin kallo da Ammi ta jefa mishi ne ya sa shi dakatawa da yin maganar da yake yi, wato abban su Junaid. Anti babba da ke laɓe ita da Hayam suna sauraron su saboda tsabar farin ciki kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Burin su kawai Ammi ta kori su Jihad a cikin gidan, ta raba su da gidan. Kowa sai da ran shi ya ɓaci wurin nan saboda yadda Ammin ta haƙiƙance akan cewa ba za ta karɓi shaggu ba a cikin zuri'arta. A ƙarshe ta ce na riga da na yanke hukuncin korarsu daga cikin zuri'ata. Ba na son ganin su, kuma duk wanda ya yi yunƙurin bin su a cikin ku wallahi sai na tsine mishi ya bi duniya, kuma zan yafe shi a cikin 'ya'yana. Wani irin matsanancin kuka ne su jaɗin suka fashe da shi, haka Abu Sufyan ma kuka yake yi tamkar ƙaramin yaro. Ƙiri-ƙiri za a raba shi da 'ya'yan da ya haifa da cikin shi. Su Abba kuwa gaba ɗaya jikinsu ya yi mugun sanyi, hankalin Umar ba ƙaramin tashi yayi ba, haka zalika sauran kowa hankalin su ya yi mugun tashi. Su anti babba kuwa da ke laɓe jin an kori su Serish yasa suka daka uban tsallen farin ciki saboda tsabar dariyar mugunta har da ma hawaye, da gudu-gudu suka koma cikin ɗaki suna faman dariya, burinsu ya riga da ya gama cika a duniya. Ku tashi ku fice min daga cikin gidan nan tun kafin in sa a yi muku walaƙanci a fitar da ku da ƙarfin tsiya. Jiki a sanye suka miƙe tsaye, Jihad ta riƙe hannuwan Serish da Jihad a cikin nata. Tafiya suke kamar wanda aka zare walaka, yayin da hawaye ke gangarowa daga idanuwansu 'yan ƙananan matasan 'yan mata abun tausayi. Yunkurawa Abu Sufyan yayi da sauri zai bi bayan su, ai kuwa Abba ya hanzarin damƙo rigar shi ya janyo shi, ya dawo da shi saman sofa ɗin. A haukace ya shiga kiciciniyar ƙwace kanshi yana faɗin, ka bar ni ya Hussein, wallahi sai dai ta tsine mun, amma ba zan bari rayuwar 'ya'yana ta ƙara wulaƙanta ba. Duk inda za su je ƙafata ƙafar su. Ganin Abu Sufyan na ƙoƙarin zaucewa ya sa su Marshal Umar da su Ishak da Abbas suka rirriƙe shi, sai faman hargowa yake yana ƙoƙarin ƙwacewa don ya bi bayan su. Ba za su iya jurar ganin halin da mahaifin nasu ke ciki ba, hakan ne yasa suka fice da gudu-gudu suna kuka tamkar ransu zai fita, sai faman shekar kuka suke suna ta kuka. Suna cikin wannan yanayin motar SGR ɗin ta shararo da gudu cikin gidan. A tsiwace suka yi fakin ɗin motar tun kan Armstrong ya buɗe mishi motar, ya sanya kafar shi tare da harba murfin motar ya buɗe ta.
Ya fito daga ciki kai tsaye ya nufi wurin su Serish da ke tsaye suna kuka, kwata-kwata ba su lura da shi ba, sai dai suka ji an roƙo hannayensu duka. Jihad da Husana a firgice suka ɗago suna kallon shi. "Ku wuce, ku wuce mu koma ciki." Yayi magana tare da jan hannuwansu. Serish ma ta bi bayan su suka koma cikin falo. Jin sallamar SGR ɗin ya sa hankalin kowa komawa kansa. Ganin ya dawo da Serish ya sa kowa ya shiga sauƙi ajiyan zuciya. Zuba mishi ido Amintai tana kallon ikon Allah. Ƙarasawa cikin falon yayi tare da ce musu, "Serish, ku samu wuri ku zauna." Jiki a sanye suka samu wuri ƙasa ƙasa suka zauna. Suna ta faman sauƙi ajiyan zuciya domin dai ba ƙaramin wahala da kuka suka yi ba. Shi ma SGR ɗin zama ya a saman sofa tare da aza kafar shi ɗaya bisa ɗaya, yayin da yake fuskantar Ammi wadda ta zuba masarautar Allah ido. Sai da ya mula ya sha iska sannan ya soma magana. "Dama sai da raina ya bani cewa hakan za ta iya faruwa. That's the reason why na tanadi hujja ɗaya kuma kyakkyawa ƙwaƙwara wadda za ta yanke wannan zargi da kike akan Abu Sufyan da kuma waɗannan 'ya'yan nashi." Ƙarasa magana yayi tare da sanya hannuwan shi a cikin aljihun wandon jeans ɗin shi da ke a jikin shi ya zaro wayar shi. To fa nan kowa ya shiga tunanin wata hujja ce SGR ɗin ke da ita. Kanga wayar yayi a kunnensa dan kamli ya furta, "Ku ƙaraso ciki." Jin hakan ya sa kowa kai idanuwan shi kan ƙofar shigowa falo don ganin su wane ne za su shigo ciki ɗin. Ba da jimawa ba wata haɗaɗɗiyar wheelchair golden color mai ɗauke da wani dattijon tsoho tukub fari tas da shi. Hatta sumar kanshi furfura ce, faratas, babu zaren gashi ko da ɗaya ne baƙi, kasancewar launin baƙi a kan shi babu ita. Hatta gashin girarsa da na idanuwansa fari ne tas, duk furfura ta mamaye ko ina na jikin shi. Wani matashi ne ke riƙe da ita yana tura shi a natse. Tashin hankali wai, ai ko da Ammu ta yi arba da mutumin da ke a saman wheelchair ɗin nan, hankalinta gaba ɗaya ya tashi a haikam. Ba ita ba, tasu Abba da su Magoggo da Azima sun yi matuƙar mamakin ganin shi. Saboda a iya sanin su baya ƙasar, a Saudi Arabia yake da zama, amma sai gashi yau unexpected ya zo, wannan wani irin zuwan bazata ne. Lokacin da matashin ya ƙaraso da shi ciki, Ammu ta tabbatar da cewa da gaske dai shi ne. A kiɗime ta miƙe tsaye, murya na rawa tana ina ta ambaci sunan shi, "Modibbo." Wani irin kallo tsohon ya wurga mata, kallon zaki bayani. Goggon Katsina kuwa wani irin farin ciki ne lulluɓo ta, saboda ta san cewa tunda Modibbo ya tako da kafafuwansa ya zo Najeriya, to tabbas za a samu maslaha. Saboda duk duniyan nan babu wanda ke taka ma Ammi burki ta in ta burkice sai shi. Mugun shakkar shi take ji, saboda shi tamkar uba ne a gare ta. A hannun shi ta taso, shi yasa ma ya san hanyoyi da dama da zai iya tunkwara ta. Kuma duk wasu halayya nata da ɗabi'unta nashi ne sak ta ɗauko. Amma shi da ya riga da ya manyanta sai ya ajiye duk wani ji da kan nan ya bar shi a gefe. Bayan sauran ya tsayar da wheelchair ɗin, Modibbon ya tunkaro tare da cewa Modibbon ya yunkura tare da miƙewa ya sanya sandan shi. Cikin sauri suka ba shi wuri, ya samu wuri ya zauna a hakimce a saman sofa. Nan kowa ya gaishe da shi suna yi mishi sannu da zuwa. Fuskar nan tashi a sake yake, babu alamar nuna farin ciki, babu alamar nuna damuwa, sai farin ciki zalla. Ba ƙaramin daɗin zuwan Modibbo suka ji ba a lokacin. Bayan ya kammala karɓar gaisuwar tasu ɗaya bayan ɗaya, sannan Ammi ta ce, "Yaya, sannu da zuwa, ya gajiyar tafiya?" Fuskar shi a ɗaure ya ce, "Gajiya ta bi jiki. Ai ba yau na zo ba, tun shekaran jiya ina ƙasar nan, zuwa ne kawai dai ban yi ba, kuma ma ba don kowa na zo ba sai don saboda ke." Jin hakan ya sa ta koma ta zauna jikinta a sanyaye. Cikin sauri Abba ya kalli su Fawan tare da yi musu alamar su tashi su bar wurin. Miƙewa suka yi, dama kuma Jahan kan a ƙagare yake da ya bar wurin. Duk ji yake kamar ma ya ɗosa tsuliyan shi ne akan wuta, domin dai wallahi baƙin cikin da yake ji ake kumsa masa, musamman wannan dattijuwar ba, wallahi in banda ita ta haifi baban shi, billahi lazi sai an yi rikici. A tare suka miƙe tare da barin wurin, ya rage daga Goggon Katsina, abban su, Hajiya Azima, General Ishak da CG Abbas, Uncle Abu Sufyan, Marshal Umar da SDR. Bayan su kuma sai su Jihad da ke zaune ƙasa. Duk sun yi zuru-zuru rayuwarsu a hannun Allah. Ba su san su wane ne wannan tsohon ba, ba su san shi ba. Amma sun tsorata da su, musamman ma Ammi da ta musu wani irin magana wanda ya ɗaga musu hankali ya birkitar da tunaninsu baki ɗaya.
Har tana ƙoƙarin korar su ma daga gida. Bayan su Jahan ɗin sun shiga ciki ne ya fashe da dariya har da ma dafe ciki yana faɗin, dama an ce gaba ma da gabanta aljani ya taka wuta. Yanzu wannan matan ta rinka cima babanmu mutunci, yanzu ita ma Allah ya kama ta, ya kawo wanda zai taka mata birki. Junaid kuwa bedroom ɗin abban su ya wuce, a nan ya samu momin su tsaye a gaban durowa, jikinta sanye da doguwar riga, tana ƙoƙarin sanya mayafi a kanta. San ma bata lura da shigowarsa ba, har ma sai da ma ya ƙarasa bayanta tare da rungumota. Hannu ta saka tare da janyo shi ta dawo da shi ta gabanta. A shagwabe ya ambaci sunanta. "Momi, dama kina ɗaki? Baki san me ke faruwa a babban falo ba?" Hannu ta saka tare da shafa fuskar shi ta ce, "Romeo, bana da alaka da abin da ke faruwa a can. Yanzu faɗa mun, na ga fuskar kama kamar akwai damuwa. Menene damuwarka?" "Momi, ba Ammi bace take son ma korar su Jihad daga cikin gidan nan? To menene damuwarka a ciki dan ta kore su?" Sakin baki Junaidu yana kallon ta kafin ya ɗaure fuskar shi ya ce, "Haba momi, ƴaƴan uncle ɗinmu ne fa, ta ma ba zan damu ba? Uncle fa yana son mu sosai. Mu ne dole, mu ma dole ne mu so ƴaƴan shi. Kuma su jinin mu ne, ni dai kan wallahi bana so a kore su, bana son a kore su, bana son a kore su a gidan nan. Kuma Allah ko da ma a ce ta kore su ko, wallahi sai na bi su." Ya karasa magana yana tumbura bakinsa gaba. Hannu ta saka ta ja kumatunsa. "Ni kuma an gaya maka ma zan barka ka bi su ne? Zan sa a ɗauke mun kai ne ai in kai ka US mu ci gaba da rayuwar mu a can. Ko ma ba za ka bi momin ka ba ne?" Bubbuga kafar shi yayi tare da cewa, "I wanna follow you, mom. Amma wallahi sai dai kan mu tafi mu duka tare da su Zerish, Jihad da Usana. Dole dai sai na je da su." Daga mata kai alamar E. Ta tambaye shi, "Dole sai an je da su?" Daga mata kai alamar E. Janyo shi ta yi ta rungumo shi a jikinta. "Don't worry dear, ko me kake so zan yi, in dai hakan zai faranta maka rai. Yanzu mu zauna ka taya ni fira. Ina so mu tattauna wata magana da kai mai muhimmanci." Koma suka yi tare da zama daga saman gado suka ci gaba da tattaunawa a tsakankaninsu. Ɓangaren Anti Babba, lokacin da suka fada cikin ɗaki suna murna ita da Hayam. Tsayawa da suka yi daga tsaye suna tattaunawa, Anti Babba ta ce, "Ai dama sai da raina ya bani cewa Ammi ba za ta bar su su zauna a cikin gidan nan ba. Gaskiya matan nan ta burge ni wallahi. Yadda ta zage su ta kira su ma da shaggu, hakan ba ƙaramin nishaɗi ya sa ni ba. In ma banda ma shashasha irin Abu Sufyan, ta ma za ka kawo 'ya'ya daga sama ka ce 'ya'yanka ne, kuma ma ka yi tunanin cewa kowa ma zai yarda da kai? Ai ni wallahi ta yi mun daidai da matar nan." Ta karasa magana tana faman sakin wani shu'umin murmushi nata na masu mugunta. Hayam ta ce, "Ni ba ƙaramin burge ni ta yi ba. Na yi ci dariya ne, na ci dariya lokacin da ta kora su suka watse a guje suna kuka. ‘Yan jakar uba. Yanzu sai mu ga ma ina za su dosa. Dama ma su kashe kansu kawai su huta, mu ma kuma mu samu natsuwa." Cike da nishaɗi take magana tana watsa hannu a alamar ita ko a jikinta ma. "Dama abin da yasa nake son ma an ta kore su, kin ga na farko za su fita daga cikin zuri'ar su ne gaba ɗaya. Babu su kuma babu auren ɗaya daga cikin 'ya'yan Abba. Saboda Ammu ba za ta bari su auri bare ba, balle kuma yaran da ta ambaci sunansu da shaggu. Secondly kuma wannan korar da ta yi musu zai hana Ishak da Umar su tuhume ni akan tonon asirin da wancan zararriyan ta so ta yi mun a bainar jama'a. Kin ga riba biyu kenan ko?" Tana kai ƙarshen maganar ta Hayam ɗin ta ɗaura da cewa, "Wannan haka yake antina. Mu ɗin ai jinin nasara ne, duk abin da muka saka a gaba insha Allahu sai mun ga bayan shi, ko ma uban wane ne shi muka ɗaura shi a gaba to sai mun ture." Dariyan mugunta anti babban ta kuma saki kafin ta ce, "Ba zan ƙyale su ba haka nan, saboda Umar zai iya bin bayan su don ya taimake su. Dole in samu wanda zai bi ta kansu da mota su mutu kawai kowa ya huta." Hayam ta ce, "Fakat, kin ga babu su a duniyar balle ma a yi musu wani abu da su." Duk wannan surutun da suke yi, Amani na laɓe a ƙofar ɗakin su wadda ma bata ida rufewa ba, tana rekodin ɗin muryoyinsu a wayarta don ta ci alwashin sai ta tarwatsa duk wani plan nasu. Ba za ta taɓa barin su ba. To bari mu leƙa falo mu ga me ke wakana a can. Shin an samu ci gaba ko kuwa ana nan a yadda ake? Natsuwa suka yi gaba ɗayansu, wurin ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Kowa ya natsu ya tabbata ya zama tamkar ma ɗalibi ne a gaban sayyadi. Kun san dai yadda ɗalibai suke a gaban malamansu ko? Ba fa sayyadi mijin Abo ba, ina nufin malami makarancin Alkur'ani mai karantarwa. Kar a yi min wata fahimta ku ce wai sayyadi ne zo, a'a. Waɗannan su ne ‘yan ukun Abu Sufyan. Modibbo ne ya yi maganar yayin da idanuwansa ke akan su Jihad da ke zaune sun yi zuru-zuru har suna haɗa baki wurin cewa su ne. Jinjina kai ya yi tare da mayar da idanuwansa kan Amma ya ce, "Ke kika ce yaran shaggu ne ko? Wata hujja ce gare ki na cewa ba da aure aka haife su ba?"
Fuskar ta a ɗaure ta ce, "Ina da hujja, saboda ni ce mahaifiyar shi, kuma ni ban san an ɗaura mishi aure ba da kowa." Girgiza kai Modibbo yayi sannan ya ce, "Hannunki ya taso ne? Hannunki ya zauna? Ko kuwa wurinki ma ke kaɗai? Wurinki kaɗai za a iya ɗaura mishi aure?" Shiru tai bata ce masa uffam ba. Ci gaba da magana yi, don haka ma baki da wata hujja ta cewar Abu Sufyan ya yi aure ko bai aure ba. Ya samu ‘'ya'ya. Wallahi Aisha, kin ban mamaki. Wai har yaushe ne ma za ki ajiye waɗannan makaman yaƙin naki ne? Ke fa yanzu fa ba yarinya ba ce. Kin tara ‘'ya'ya da jikoki, amma har yau ba za ki ajiye wannan zafin ran naki ba. Sai yaushe ne ‘'ya'yan naki da kuma jikokin naki za su ji daɗin zama da ke? Yanzu ni ba misali ne a gare ki ba? Ko baki san wane ne Modibo ba? Kin fi kowa sani na bana da wasa ko misƙala zarratin a cikin al'amurana. Duk wani ɓangararre kangararre a cikin ku, ke da ‘'yan uwanki, ni ne nan nake tankwara shi. Amma yanzu saboda na manyanta, na tara ‘'ya'ya da jikoki, duk na bi na ajiye waɗannan ɗabi'u. Na canza kaina ne ba don komai ba sai don ma saboda ‘'ya'yana da kuma jikokina su ji daɗin zama da ni, kuma su yi alfahari da ni a matsayina na kakansu. Ba wai su dinga tsorona ba, suna guduna har ma su dinga yi min fatan mutuwa kamar ke ɗin nan dai. Yayi magana yana nuna ta da sandar hannuwan shi. Sunnar da kai Ammuntai tana faman jinjina kai. Canza harshen Modibon ya zuwa harshen Fulatanci irin nasu. Ya yi hakan ne saboda kada faɗan da zai yi mata ya zama tamkar tozarci ne a gaban jikokinta, ba ma domin 'ya'yanta ba sai dai jikoki kawai. Gaba ɗaya kin takura wa rayuwar 'ya'yanki da jikokinki, kin hana su sakat. Ko irin wasan nan da ke tsakanin kaka da jikan nan ba kya yi musu. Kullum burinki ki kuntata rayuwarsu. Shin menene ribar ki idan kin yi haka? Ya ɗan dakata da maganar yana kallonta kafin nan ya ci gaba da cewa, yanzu jibi don Allah yaran nan 'yan wurin Fatima, haka nan kika ɗaura karan tsana kika ɗaura musu sai ka ce ba jininki ba. In ma saboda mahaifiyarsu ne, ke kin taɓa ganin ma inda laifin wani ke shafar wani? In kuwa haka ne, ai da dukkaninmu mun shiga uku, saboda wancan zai yi sata ne a ɗaura maka laifi bayan ba kai ne kuma ka aikata ba. Katse shi ta yi cikin harshen Fulatanci ta ce, amma ya Modibo, me yasa ni ‘'ya'yana ba sa jin magana ta ne? Ba su ɗauke ni a matsayin mahaifiyarsu ba. Suna yin abu gamon kansu ba tare da sun sanar mun ba. Hussein ya ƙetare ƙasar nan ya je ya yi aure ba tare da sani na ba. Sai dai kawai dai na gan shi da mata ya damun. Matar kuma ma farar fata, ba jinsin mu ba. Sannan kuma Abu Sufyan shi ma ya yi aure ba tare da sani na ba. Saboda me za su yi mun haka? Saboda me yasa? Ni ce fa na tsuguna na haife su, amma sai abu ba tare da sani na ba, ballantana ma har na amince. An zo daidai wajen, a cewar Modibo. Gyara zama yayi sannan ya ce, kin ma manta yadda aka yi kika auri Salahuddin ne? To idan kin manta bari ni na tuna miki. Dama duk wanda ya bijire ma iyayensa ko ba daɗe ko ba jima sai shi ma ya ga ba daidai ba. Na farko ba da sa hannun iyayenmu ba kika shiga cikin aikin soja. Babu irin yadda ba a yi da ke ba don ana ganin bai dace da ke ba. Ba ma kaman da ya kasance ke Bafulatana ce, amma kika ƙeƙashe ƙasa kika ce sai kin yi aikin soja. A ƙarshe da aka takura miki shine kika tattara kayanki kika dawo gidana da zama, saboda kina tunanin cewa ni zan goya miki baya don ki samu abin da kike buƙata. Da kika zo wurina a lokacin na nuna cewar ni ba zan sa a hannu na a cikin lamarin nan ba, tunda har iyayenmu sun nuna ba sa so. A ƙarshe sai kika gudu ba tare da sanin kowa ba kika shiga aikin soja. Sai dai kwatsam muka ganki da kakin soja a jikinki. Ko ba a yi haka ba? Wata iriyar zufa ce ta shiga wanko a fuskar an musamman ba ta taɓa tunani ko tsammanin cewa wannan ƙaramin kuskure da ta aikata na bijirewa iyayensu zai dinga bibiyar rayuwarta ba ne. Akan wannan aikin sojan da kika shiga babu wanda ma bai yi kuka da ke ba saboda kafiya da taurin kai irin naki. Ga jin kai da gare ki. Iyayenmu ba su isa su baki umarni kai tsaye ke abu ba. Sai sun biyo ta wurina saboda shakkar ki da suke ji. Bayan wannan kuma baki sanar ma kowa ba game da Salahuddin lokacin da kuka fara soyayya da shi. Sai dai daga baya ne ma muka fahimci shi ya hure miki kunne har ma kika bijire mana kika shiga aikin soja. Haka kuma yasa duk muka ƙi amincewa da farko ki aure shi. Amma da yake Allah ya kaddaro aure tsakaninku ba yadda muka iya, dole ne muka ƙyale ku don ma kafewar da kika yi da kuma rabon ita ma Aminan A nan za ta samu mijin. Ko ba haka kai ba? Jinjina kai Ami ta shiga yayin da idanuwanta suka cicciko tab da ƙwalla, amma bata bari ma sun zuba ba. Gugun Katsina kuwa sai faman sakin murmushi take tana faɗin ƙwarai kuwa haka aka yi. Abban su Janar kuwa da Hajiya Azima duk jikinsu ya yi mugun sanyi. Sai yanzu suka gane daga inda matsalar take. Dama duk in mutum ma ya ga rayuwar shi tana tafiya ba daidai ba kuma bai aikata wani zunubi ba, to wallahi ya binciki kanshi, ya tuhumi kanshi, a hankali zai gano dalilin da ya aikata, dalilin da ya sa har rayuwarsu ta zama haka. Su jihar dai suna nan suna tsugune sun kasa kunne suna sauraro, amma dai ba sa gane abin da ake faɗi, sai dai kan su bi bakin Modibo da kallo. Daga bisani ne ma Amin tana magana su bi ta da kallo saboda ba su ma san ma ya ake a Fulatanci ba. Haka Marshal Umar da su Ishak duk ma ba sa jin Fulatanci. Haka zalika SGR baya jin harshen nasu. Dama shi ko Hausa ma da ƙire koye ta. Ko ma har yau in yana magana da harshen Hausa sai ka gane cewa shi ɗan koyo ne. Dan ma sam Hausar tasa ma bata nuna ba. Shi bata nuna a bakin shi ba. Shi yasa bai ma fiye yin magana ma da Hausa zalla ba, sai ya haɗa da Turanci ko Spanish. Amma kuma Hausar tashi ba ƙaramin daɗi take ma mutane ba. Murmushi Modibo ya ɗan saki kafin nan ya ci gaba da cewa ina fata yanzu kin tuna wannan abin da ya faru a baya. Babu abin da kika manta, komai ya zo kunninki, kin tuna shi a kwakwalwarki ko? Siraran hawaye da take ɓoyewa ne suka fara gangarowa a saman fuskarta. Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce na tuna. Modibo ya ce tun da kin tuna bari na ƙara ɗaura ki akan hanya. Irin abun da kika aikata ne yasa shi ma ɗan cikinki da kika haifa ya je aure ba tare da saninki ba. Saboda gudun kada ya fara sanar da ke ki hana shi yin auren. Hussein ya auri Alala. Kuzandariya. Ƙasa ƙasa. Ƙasa ƙasa ya ƙarasa maganar saboda ma bai iya ambaton sunanta ba. Abun ya so ya ba SGR ɗin dariya, amma ya basar da ita tare da gyara mishi sunan ya ce Alexandra, Alexandra ne sunanta. Modibo ya ce yauwa ɗan gari, ba zan dai iya ambaton sunan nata ba. A bar shi a Fatima tunda dai ai ta taɓa musulunta, kuma ma muna sa ran ma za ta ƙara musulunta insha Allah. Suka ɗan yi dariya kafin nan ya ɗaura da cewar Hussein ya auri Fatima ba tare da saninki ba, saboda ya san halinki sarai, kin tsani jinsin da ba naki ba. Gudun kar ya sanar da ke ki kyamince masa ya sa shi yin hakan. Sannan Modibo bai ƙarasa maganar ba, Ammu ta kuma katse mishi hanzarin shi da cewa ya Modibo, amma aini har su biyu suka yi mun haka, bayan ni kaɗai ce na bijire ma iyayenmu haka. Wannan magana ta Ammu ya sa shi yin dariya tare da girgiza kai ya ce in kika yi wata magana kina tunanin da ƙuruciyarki, in kika yi wata maganar ba kina tuna min da ƙuruciyarki wallahi. Dama ita irin sakayyar nan tamkar ma ramuwar gayya haka take, kuma ita ramuwar gayya tafiyar tafi gayyar ma zafi. Sakamakon abin da kika shuka ne yasa kika girbi kyakkyawan sakamako da ya zarta nakin. Kuma tun da har ma kika iya ƙyale Hussein bayan laifin da ya aikata miki na auren bare kuma farar fata, ai ya ci a ce ma kin yafe ma Abu Sufyan tun da shi da ƙuruciyar shi ya auri yarinyar kuma haddasa hannun guggun shi, kuma kin san wace ce ita a wurinki, da mahaifinmu da nata uwa ɗaya uba ɗaya, kuma saboda yardar da kika yi da ita ne yasa kika damƙa mata amanar shi. Ita kuma ƙaunar da take yi miki ne ya shafi ɗanki da kika haifa. Hakan yasa babu zato ba za ta so ma wani abu ya cutar da shi ba. Yaro ya nuna yana son irin mai gadin gidansu, ke kuma kin tsane auren bare mara asali. Gashi shi kuma yaro ya ƙwallafa rai akan yarinyar. Dan lokacin da ita Aminatu ta so ta sanar da ke game da yarinyar, balbale ta kika yi da masifa, kina cewa kar ta kuskura ta bari alaƙar su ta yi nisa, ta raba tsakaninsu da yarinyar. A ranar sai da Abu Sufyan ya suma, jin za a raba shi da abun da yake so. Wannan dalili ne yasa Hajiya Aminatu ta aura mishi yarinyar ba tare da sanar ma kowa ba, sai ni ɗin nan da nake magana. Dagowa Amutai tana kallon shi cike da mamaki. Jaddada mata maganar yayi, ƙwarai kuwa ta sanar da ni, na san da zancen auren, kuma a ranar da aka ɗaura auren Abu Sufyan da Zainabu Abu, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren ba tare da sanin kowa ba. Ita kanta Hajiya Aminatu bata san na halarci ɗaurin auren nasu ba. A iya waya kawai ta sanar da ni, sai kuma aka ci sa'a ina da wani taron manyan malamai da za mu halarta a nan jihar Kano. Wannan ne babban makasudin da ya kai ni garin har ma na shaida wannan ɗaurin auren.
To, taro da za a yi a jihar Kano na majalisar malamai shine daidai da ranar da za a ɗaura auren Abu Sufyan a wancan lokacin da ba ma duniya, a duniyar mutanen da suke cikin rubutu. Shine ya kawo sanadiyan da ya sa aka ɗaura aure a gaban shi kuma ya zama shaida. Haƙiƙa aure yana da wahala in har aka ɗaura shi babu shaidu. Saboda ko bayan babu ran waɗanda suka ɗaura aure da kuma waɗanda aka ɗaura ma arme, in ji mutanen Nijar da Sokoto, haƙiƙa wata gutsuri-tsome ne za ta fito. Wani lokacin sai ka ga ɗan halas ne, amma sai ka ji ana ce masa wannan ai ɗan gaba da fatiha ne, ana ƙasa da murya. Ana a'a ba mu san sanda aka yi auren ba, ganin su kawai muka yi. Ai wasu ma suna cewa ba aure ne suka yi ba, kawai zaman su suke tare. A'a sato ta yi suka gudu. A'a an yi waye waye mutuwa da sauransu. To irin wanga abun Allah Ubangiji ya tsare mu baki ɗaya. Allah dai ya gyara mana al'amuranmu. Allah ya shiga cikin lamarinmu baki ɗaya. Yawa Allah mana muwafaƙa. Sai an jiman ku ko?